أعوذ بالله. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Akwai hadisi ɗaya da ya rage mana a babin baya ko babu bada'il wahayi ko hadisi na 101, hadisi Jabir, amma mun yi magana, mun ma karanta shi satin da ya wuce. Hadisi Jabir a sharhin hadisi sama na kawo shi. Hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari an Yahya ibn Kathir. Yahya ibn Kathir yake cewa sa'altu Aba Salama bin Abdurrahman, na tambayi Abu Salama ibn Abdurrahman an awwali ma nazala min al-Qur'an, cewa wai menene farkon abin da Allah ya saukar na al-Qur'ani mai girma? Qala ya ayyuhal muddathir. Sai ce farkon abin da Allah ya saukar shine ayyuhal muddathir. Qultu yaqulun, Abu Salama sai ce amma na ji mutane fa suna cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Abin da Allah ya fara saukarwa shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Faqala Abu Salama, Abu Salama sai ya ce sa'altu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, na tambayi Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara musu yadda shi da babansa, an zalik, game da wai farko abin da Allah ya fara saukarwa manzo sallallahu alaihi wasallam, mutane na cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaqni, ni kuma na ji kuma wasu daban na cewa ya ayyuhal muddathir, to wanne ne gaskiya? Wa qultu lahu mithla ma qulta, irin abin da ka tambaye ni ma haka na tambaye shi. Faqala Jabir, Jabir sai ya ce ala la uhaddithuka illa ma haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala, bazan gaya ma komai ba sai abin da mun sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da kanshi, wanda abin ya faru da shi. Qala, sai ce jawartu bi Hira'in, annabi ya ce na kasance ina zuwa kogon garo Hira. Falamma qadaitu jiwari, manzo Allah ya ce lokacin da na gama zamana da nake zuwa in yi din Ramadana, habattu fanuditu, sai na sakko dan kogo yana sama, sai na sakko zan taho gida, sai na ji an kira ni. Fa nazartu an yamini falam ara shay'an, annabi ce sai na juya gefen dama na sai ban ga komai ba. Wa nazartu an shimali falam ara shay'an, da na juya hagu na an ga waye kira nan ma sai ban ga komai ba. Wa nazartu amami, sai na kalli gabana shi ma sai ban ga komai ba. Falam ara shay'an. Wa nazartu khalfi falam ara shay'an, na juya bayana sai ban ga komai ba. Farafa'atu ra'asi, sai na daga kaina sama, fara'aitu shay'an, manzala ce sai na ga wani abu. Fa ataitu Khadijata, sai na zo jan matana na Khadija binti Khuwailid, fa qultu, sai na ce mata dathiruni, dillibeni, wasubbu alayya ma'an baridan, ki kwara mun ruwa mai sanyi saboda firgitan da na yi ya lafa. Qala fadatharuni, manzala ce suka lulluɓe ni, wasubbu alayya ma'an baridan, suka zuba mun ruwa mai sanyi, sai wannan tsorata da ya firgitan sai ya lafa. Qala fa nazalat ya ayyuhal mudassir, manzala ya ce sai Allah ya sauka min da ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka girmama shi, wa thiyabaka fatahir, tufafinka ka tsaftace shi dan zaka dinga bautawa Allah da shi. Babi na 74, babul isra'i bi rasulillahi ila samawati wa fardus salawat. Babin da zai karantar da mu tafiyar dare da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis da daddare a ƙasa, da kuma tafiyar da aka yi da shi daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah, Mi'raji. Wannan hadisin ka iya cewa na daga cikin umudiddin, na daga cikin ginshiƙan addinin musulunci. A cikinsa aka samu ibada mafi girma, a cikinsa manzo Allah ya karɓo sallah. Duk wani abu da ka sani shari'ar din, zakka, azumi, aikin haji, dukkan su kalmar shahada, duk an ba wa manzon Allah ne a ƙasa. Amma ita sallah da za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka ɗauke shi daga doron duniya, aka kai shi fadar Allah, aka kai shi inda ba wanda ya taɓa zuwa sai shi kaɗai. Za mu zo mu ji. Mala'ika Jibril da suka zo Sidratul Muntaha ya ce ya Muhammad, ni ma ne gejina. Idan na tsallaka nan zan kama da wuta in ƙone. Ya ce daga nan ka yi ta tafiya. Manzo Allah ya dinga tafiya. Ba wanda ya taɓa zuwa inda manzo Allah ya je sai shi kaɗai. Ya ji Allah ya bashi ya magana da Allah baki da baki ya karɓo salloli. Muhimmancin hadisin ya sa malamai kusan da yawa suka rawaito shi. Amma akwai aiki na makanikanci da za mu wa hadisin. Hadisin na da rigima sosai. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce hadisin na da ittirab da yawa. Dan akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda idan muka ɗauki gaɓoɓi ɗaya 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 za mu na jin cin karo tsakanin ruwayoyi da yawa. Akwai gaɓar da idan muka zo kanta Haɗa ta ma sai ya wahalar da mu, saboda wani abun ba zai ma taɓa haɗuwa ba. Yanzu misali, za mu zo gabar magana akan hawan manzo Allah buraka. Ai muna ji ai ya hawan wannan dabba buraka din. Akwai ruwayar Imam Ahmad ingantacciya, ya ce kan bishiya suka hau. Yace na hau kan wata itaciya ne ɗaya, malaika Jibril ya hau kan itaciya ɗaya, muka tafi Baitul Maqdis. Ta ya zaka haɗa dabba, hawan dabba da hawan itaciya? Kuma muna ganewa? Da haka malamai sun rawaito hadisin da yawa, kuma hanyoyi daban-daban, ta fiskoki daban-daban. Za mu yi takrijin hadisin. Sannan abu na biyu kuma, za mu zo mu yi magana akan matsala ta biyu ta hadisin. Wai wani dare aka yi Isra'i da Mirajin? Sannan wai manzo Allah a bacci aka ɗauke shi kuma ido biyu aka ɗauke shi? Sannan wai a yauce aka yi wannan Isra'i da Miraji ɗin? Sannan kuma me hikimar da yasa aka ɗauke shi? Wannan shine abin da za mu yi yau. Takrijin hadisin, Imam al-Bukhari ya rawaito shi a wajaje kaman guda huɗu. Waje na farko na Kitabus Sala, babu kaifa furidat salati fil Isra'i, shine hadisi na 349. Sannan ya sake rawaito shi a Kitabul Hajj, saboda akwai magana da za mu zo mu magana akan aikin hajji, akwai maganar ruwan Zamzam a ciki da manzo Allah ya ce an farka kirjina an wanke zuciya da ruwan Zamzam. Babu ma ja'a fi Zamzam, shine hadisi na 1636. Akwai Imam Bukhari ya ƙara kawo shi a Kitabu Hadithul Anbiya, babu ma zikira fi Idris alayhi salatu wassalam wa huwa jaddi Nuhin, babun da yayi magana game da kissar tarihin Annabi Idris, shin wai kakan Annabi Nuhu ne? Wasu kuma suka ce a'a, kakan kakan Annabi Nuhu ne ma. Shine hadisi na 3400, 3344, kuma shine hadisi na 3437. Sannan Imam Bukhari ya kawo shi a ƙarshen ke Sahih Bukhari, shine hadisi na 7281. Sannan Imam Bukhari ya ƙara kawo shi a Kitabut Tauhid, babu qaulihi ta'ala, babu faɗin Allah mai sarki cewa wa kallama Allah Musa taklima, dan akwai kisar Annabi Musa a nan, za mu zo mu ji ta, shine hadisi na 7517. Imam Muslim ya rawaito shi a Kitabul Iman, yana babul Isra'i bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam samawati wa furdu wa fardu salawat, shine hadisi na tun daga hadisi na 162 har zuwa hadisi na 166, duk wannan hadisin ne. Sannan kuma shine hadisi na 173 a Sahih Muslim, shine kuma hadisi na 168. Sannan Imam Muslim, wanda ba ma ɗabi'arsa bace, in ya tashi kawo maka hadisi guda ɗaya kawai zai tara maka su a waje ɗaya ne ya wuce, ba kamar Bukhari ba ya gutsura a nan ya gutsura a a shi kawai zai tara ma a waje ɗaya. Amma wannan hadisin, saboda abubuwan da ke tattare da shi na hikima da ilimi da yawa, ya sake kawo shi hadisi na 172, kuma a can tsakiya kusan ƙarshe ƙarshen Sahih Muslim, shine hadisi na 2375. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan Al-Kubra a wajaje guda huɗu, shine hadisi na 314, hadisi na 11280, shine hadisi na 11283 da hadisi na 11185. Iya wayannan wajaje guda huɗu nan ne Imam Nasa'i ya kawo shi a cikin Sunan Al-Kubra. Ibn Awana ya rawaito shi a cikin Musnad a waje guda ɗaya, shine hadisi na 354. Ibn Hibban ya rawaito a cikin Sahih Ibn Hibban a waje guda ɗaya shi ma, hadisi na 7406. Al-Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan Sughra nashi, shine hadisi na 258, yana mujalladin sa na fari. Imam Ahmad, idan muka zo sharhin hadisin, babu wanda ya kawo ruwayoyi daban-daban daga mutane daban-daban ta fiskoki daban-daban, kowa kuma hanyarsa da irin Imam Ahmad a cikin Musnad akan wannan hadisin. Idan ka ɗauki ruwayar Imam Ahmad kaɗai, zaka iya cewa hadisin duk ya kamata ma a rusa shi. Kamar da wasu daga cikin malamai kamar Ibn Kathir a cikin tafsirinsa juz'i na 3 ya kawo maka wannan hadisin a ƙarshen farkon farkon mujalladinsa na farko na juz'i na 3, subhanallazi asra bi abdihi, yayi rubutu akan wannan hadisin kusan shafi 18. Eh fa Ibn Kathir ba, Al-Qurtubi yayi rubutu kusan shafi 30 akan shi warware rikicin da ke cikin shi hadisin. Kamar misali yanzu Imam Ahmad ya rawaito shi a wajaje da yawa, shine hadisi na 12096, 12261, 12927, 11800, shine hadisi na 17380, 14616, 22774, 12320, shine kuma hadisi na 3536, hadisi na 2815, hadisi na 3546. Wayannan su ne wajajen da Imam Ahmad ya rawaito hadisin, iya su kenan. Akwai riwayar Tirmizi na shi wannan hadisin, ya rawaito shi a waje guda huɗu. Waje na farko hadisi na 3131, 3132, 3147 da kuma 2861. Imam Abi Dawud ya rawaito hadisin a waje guda ɗaya, shine hadisi na 4878. Abu Ya'la ya rawaito shi a waje guda biyu, shine hadisi na 467 da kuma hadisi na 485. Imam Al-Haisami a cikin Majma'uz Zawaid ya rawaito shi a wajaje guda biyu. Waje na farko yana juzu'i na fari shafi na 75 da kuma juzu'i na farko shafi na 72 da shafi na 78. At-Tabarani a cikin Al-Awsat ya rawaito wannan hadisin, shine hadisi na 10214 da kuma hadisi na 3742. At-Tabarani shi karan kansa ya sake rawaito a cikin Al-Kabir ɗinsa, ba Al-Awsat ba, hadisi na 1095. At-Tabari a cikin tafsirinsa ya rawaito wannan hadisin ƙarƙashin tafsirin Suratul Isra'i, juzi na 15 shafi na 16. Ibn Kasir ya rawaito shi yadda yake siyakin sa hakan na a cikin Al-Lu'lu' juzi na 3 shafi na 10. To babu wanda yayi wa hadisin, ya sake wa hadisin filla filla, daki daki da warware rigimarsa irin Al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa. Dan yadda ka sai Imam Ahmad ya rawaito shi a waje kusan 15, Dalailin Nubuwa ya sake bin gaɓoɓin daki daki, ɗai ɗai ɗai, da warware rikicin kowace gaba da kuma abin da ba zai haɗu ba wajen ya za a haɗa, da warware rigimar wannan rawin ya rawaito wannan hadisin ta fuska kaza, ya ce kaza, amma a wani wajen ya sake rawaito shi kuma ta fuska kaza. Muna ganewa? Shi yasa Imam babin nan Baihaqi ya cikin Dalailin Nubuwa ya kawo shi a wajaje da yawa, amma dukkan suna cikin juz'insa na biyu. Shine yana juzu'i na biyu shafi na 362, shafi na 359, shafi na 390, 355 da 89, 386, 363, 372, 397, 404, duka a juzu'insa na biyu. Haka ya kawo hadisin a waje daban-daban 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 daban. As-Suyuti ya rawaito wannan hadisi a cikin Ad-Durrul Mansur, tafsirin sa, juzi na 4 shafi na 261 da kuma gaba kaɗan shafi na 273 ƙarshen tafsirin Suratul Isra'i. Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito hadisin a cikin Musnad nashi, shine hadisi na 411. Ibn Majah ya rawaito shi, amma ruwayar Ibn Majah, kamar da za mu zo mu warware rikicin da ke cikin wasu ruwaya Imam Ahmad, ruwaya ce mai rauni, tana Ibn Majah hadisi na 481, amma wannan riwayar ta Ibn Majah Albani ya da'ifanta da ta a cikin Da'if al-Jami' as-Saghir hadisi na 4709. Ibn Hisham a cikin Asiratin Nabawiyya ya kawo wannan hadisin da yake magana akan Isra'in manzon Allah, yana juzi na biyu shafi na 424. Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla bil Asar bi Sharh al-Muhalla ya kawo wannan hadisin a juzi na fari shafi na 102. Al-Qadi Iyad a cikin Ash-Shifa bi Ta'rif al Mustafa na Al-Qadi Iyad ya kawo wannan hadisin complete ɗinsa tun daga shafi na juzi na fari shafi na 139 har zuwa 158. A iya bincike na wayannan su ne wanda na ga suroto na hadisi. In wani ya fada bincike zai samu wasu wajajen ma daban-daban. Kaga waje 21 ba? Ibn Hajar a Fathul Bari juzi na fari shafi na 721 yake cewa zahirin abin da shi Bukhari ya yi ma wannan hadisin babi ya tafi akan cewa da Isra'i shine tafiyar dare da manzon Allah yayi daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis. Shaki to Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tafiyar daren nan daga Baitul Maqdis, daga garin Makka afwan, zuwa Baitul Maqdis shi ake cewa Isra'i. Mun ji wannan? Daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah shi ake cewa Mi'raji. To yake cewa an yi Isra'i, shi fahimtar Bukhari, an yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a dare ɗaya ne. Kina a dare ɗaya aka tafi da manzala daga Makka zuwa Baitul Maqdis, a wannan the same daren aka tafi da shi kuma zuwa fadar Allah. To amma wannan shine fahimtar Bukhari, amma wasu malaman sun saba wa Bukhari akan wannan fahimtar. Akwai maganganu daban-daban kusan guda takwas kan wai yaushe aka yi da wani ya aka yi tafiyar Mi'rajin, a daidai ne ko ba daidai ba ne. Akwai magana farko da ke cewa an yi Isra'i ne da man sallallahu alaihi wasallam kana fil lailatul wahida, an tafi da manzon Allah ne Isra'i da Mi'raji a dare ɗaya, kenan daga Makka Baitul Maqdis, daga nan zuwa sama, duka a daidai aka abin ya faru. Kuma suka ce manzon Allah ido biyu aka tafi da shi, ba yana bacci ba. Wannan shine qaulul jumhur, kuma shi da abin da yafi shahara wajen malaman hadisi da malaman tafsiri. Ido biyu, ba a bacci yake ba, a dare ɗaya aka tafi da shi daga Makka zuwa Qudus, daga Qudus zuwa Ka'aba. Mun riƙe wannan maganar. Magana ta biyu, zan faɗe su duka, za a lissafa mun, mutum ɗaya zai lissafa musu takwas ɗin nan, kowa zai lissafa mun shi. Magana ta biyu, an yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah, suka ce duka a daidai, amma manzon Allah yana bacci. Kishiyan magana ta nawa? Ta farko. Yawwa, alhamdulillah. Magana ta uku suka ce a'a, Isra'i daban aka yi, Mi'raji daban aka yi. An yi Isra'i a wani daren, aka yi Mi'raji a wani daren. Isra'i an yi da manzon Allah ido biyu daga Makka zuwa Qudus, amma Mi'raji daga Qudus zuwa fadar Allah, annabi na bacci. Magana ta nawa? Ba da mu an wuce ta. Magana ta huɗu suka ce an tafi da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa Qudus ne idan shi biyu, amma kuma an yi mi'raji da shi yana bacci a wani dare daban, ba daren da aka yi Isra'i da shi ba. Akwai banci kaɗan da magana ta uku ko? Magana ta uku da Isra'i ido biyu, mi'raji yana bacci a dare nawa? Ɗaya. Magana ta huɗu, Isra'i idon shi biyu, mi'raji yana bacci a dare daban-daban. A wannan ashe ma ba wahala, kowa zai iya ban ansa. Alhamdulillah. Abinda Qur'ani ya tabbatar shine an yi Isra'i kai tsaye da manzo sallallahu alaihi wasallam idansa biyu ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Inda a ce ba tafiya aka yi ba, ba za a ce asra ba. Asayir shine kayi tafiya da kafafuwanka ko akan abin hawa da daddare, shine asra. Ta ya mutum yana bacci za a ce tafiya da kafa kuma? Kaga siyakin Qur'ani ya tabbatar da magana cewa an yi tafiya da shi idansa biyu daga Makka zuwa ina? To amma daga Baitul Maqdis zuwa sama Allah bai gaya mana wannan ya akai ba a Qur'ani din. Sannan in a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mi'rajin sa a bacci ne aka yi da shi, ai arnan garin Makka ba za su kareta shi ba ai. Da ya ce an yi mi'raji da shi ido biyu, ya je fadar Allah, ya je sama ta ɗaya ya ga annabi kaza, za mu zo magana akan annabawan duka. Ya je sama ta ɗaya annabi kaza, sama ta biyu annabi kaza, sama ta uku har sama ta bakwai annabawa kaza kaza. Inda manzon Allah ya cewa yayi a bacci ne, kafiran garin Makka ba su ƙaryata shi ba, saboda ai kowa ma yana mafarki ai. Kenan ƙaryatawan kafiran garin Makka da suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya tabbatar da miraji shi ido biyu aka ko a bacci. Alhamdulillah. Gaskiya kun kuma ta ilimi. Na? A wai da ina ganin kamar sun fi ku saurin gane abu ne. Akwai matsalar qabla salam da ba'da salam da muka yi a karatun ahadari, yaso ya dan ba mu wahala, amma wallahi mata magana ɗaya suka gane. To yanzu yawa zai hada kenan? Zan gane ai yanzu, ai man sani shiru mana. Akan kama zan gane. Zan gane ai yanzu ai. In mata sai ma mazan ba sai zan gane ai. Ba dai kana bi na ba? Nayi magana biyar ba? Alhamdulillah, yanzu zaka tashi kai bayani. Na? Yace in? Eh ba. A Muhammad An-Nur Al-Kashmiri a cikin littafin Safaidul Bari bi sharhi Sahih Bukhari yake ce annahu kana yara manaman, ya ce dama idan muka ɗauko ruwayar masu cewa ido biyu aka yi, a bacci aka yi ido biyu, a ba a bacci ne ba a bacci ba, ya ce za mu yi mu haɗa ruwayoyin duka ma. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta a hadisin bada'u wa bada'u rahiba, hadisin Aisha, manzon Allah kana la yara ru'yan illa ja'a misla falaq subhi ba. In annabi mafarki to yana ganin wannan abu da ya mafarkin sa kaman tsagiyar asuba yake ido biyu. Sai ya ce to ai malaman da suke ganin an yi Isra'i da Mi'raji amma bacci a ido biyu a waye, ce duk babu matsala. Wanda suka ce a bacci ne ce daidai ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in Allah zai nuna masa abu da biyu, to a farko an nuna mishi a bacci ne. Sai kuma ya zo ya gan shi ido nawa? Biyu. Kenan me ka fahimta a nan? A'a. Yawwa, yayi mafarkin Isra'i da Mi'raji a bacci, kuma sai aka ɗauke shi ido biyu Isra'i da Mi'raji ɗin. Shine magana Anwar Kashmiri, mun gane? Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bil Athar, juzi na farko, shafin 109, ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah da gangan jikinsa da ruhinsa, idansa biyu, ba bacci yake ba. Yace wannan ce magana ta adalci. In a ce manzo Allah bacci yake, ya ce mutanensa ba za su kareta shi ba. Kenan a fahimta Ibn Hazmin magana nawa yayi? Da gangan jikinsa da ruhinsa, idansa biyu, ba a mafarki ba. Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, yake cewa maganganun sun yi yawa. Shi magana ta shida, ya ce akwai wadda suka ce gaskiya idan muka kalli ruwayoyin Isra'i da Mi'raji, muka kalli ruwayoyin, za mu zo mu ji ruwayoyin da yawa, in muka ji yadda wannan ta ci karo da wannan, wannan ta ci karo da wannan, wannan ya ce, yanzu akwai ruwaya da za mu zo mu ji, annabi ya ce ina gidan Ummu Hani aka ɗauke ni, tana Bukhari. A wata ruwayar manzon Allah ya ce a gidana aka ɗauke ni. Magana nawa? Da daddare annabi ya ce aka ɗauke ni. Me kai manzon Allah gidan Ummu Hani da daddare? To ya kamata da daddare annabi yana ina? To kuma ya ce a gidan Ummu Hani aka ɗauke ni. Akwai riwayar da ta ce yana cikin harami aka ɗauke shi. Ya za ka haɗa gidan Ummu Hani da gidan manzon Allah da cikin harami? Wannan rikicin ya sa sai wasu malamai, kamar yadda Alhafiz al-Aini ya kawo, sai suka ce kai, Isra'i da Miraji na su huɗu ya faru. Su huɗu. Eh fa. Ɗaya an yi a gidan shi, aka ɗauke shi daga gidan shi. Ɗaya an ɗauke shi daga gidan Ummu Hani ne. Ɗaya an ɗauke shi daga harami ne. Muna gane ɗaya za mu zo mu ji ruwaya ina ma ɗauke shi daga farfajiyar garin Makka ne. Wata ruwaya matan da rana ma aka Isra'il ma. Da rana ne ma. Magana ta bakwai. Kai, wasu daga cikin malamai akwai ruwaya da za mu zo mu ji ta ma fa cewa suka yi Isra'il ma a Madina ya faru. Ba ma Makka ba ne. Shi Isra'il amma Madina ma ya faru. Duk rigimar ma ba ma a Makka ake magana ba ma. Manzala da yake ina garin Makka, an tsaga saman gidana, an buɗe. Yanzu kalli farkon wannan layin farko, kowa ya kalli lusa layin farko. Hadisi Abi Zar anna Rasulullahi qala furija an saqafi baiti wa ana a nan ya ce wa annabi Makka. To wasu malamai suka ce amma Madina ma abin ya faru. Me yasa suka ce a Madina? Zamu zo, tana cikin Muslim da Abi Dawud da Tayalisi, tana cikin Imam Ahmad, za mu zo mu ji ta. Ya ce a Madina. Akwai malaman da suka ce Abu Shama, ita ce magana ta takwas. Abu Shama yake cewa shi Isra'i da Isra'in nan guda uku aka yi. Isra'i ne kawai aka yi guda uku. Daga Makka zuwa Baitul Maqdis su uku aka yi shi. Yace na farko daga Makka zuwa Qudus ne kadai annabi ya ji akan buraka. Mu riƙe maganan nan. Magana ta fari. Abu Shama ya ce Isra'i uku ne. Na farko daga Makka zuwa Qudus aka yi shi daban, annabi ya tafi akan buraka. Mun ji wannan maganar? Magana ta biyu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine Isra'i na farko. Isra'i na biyu ji Abu Shama ya ce annabi ya yi shi ne daga Makka, sai ba a je Qudus ba, sai aka tafi sama akan buraka. Akwai ruwa da tunna wannan ita ma. Magana ta uku ya ce manzo Allah ya tafi daga Makka zuwa Qudus, daga Qudus zuwa sama, shi amma ba akan buraka kuma aka je ba. Yace shi yasa Isra'il guda uku aka yi. Waye zai ci littafi? Ba uku na ƙarshen nan ba, bakwai na fara nake so. A ukun nan ne ka aikuwa ma zai bayani ai. Malam ga yan uku na ƙarshen to. Eh, uku na ƙarshe. A ana bulisa ba littafi zan baka ba. Kawai wasa kula za ka yi. Uku na ƙarshen nan. Magana Abu Shama. Ta farko.
Na farko shine an ya yi wannan, an yi Isra'i.
Isra'i uku bai ce ba? Daga
Daga Makka zuwa Baitul Maqdis.
Akan Wushi.
Akan buraka. Na biyu kuma ya yi daga wannan Makka zuwa sama.
Akan me?
Akan buraka.
Jayyid.
Na uku kuma ya yi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama.
Akan
Babu.
Ba buraka. Ta ba zan yi canka ba, waye zai ban bakwai? Taki na ka rubuta yi. Waye zai ban bakwai da kai? Wannan abu bakwai da lissafa din, waye zai ban su da kai ya ci littafi? Malasan dala ka ba yara kunya. Alaji, ko za ka ba yara kunya, Alaji? Ba Saliu Musa. A ya ne wai an ce wai abin da babba yayi yaro bai sai ba. To shine muke su anna wa yaran cewa ba su isa. A ya firgita shi da wannan ana ya firgita ai. Zaka iya guda bakwai? Bismillah. In baka clue mai sauƙi, ka dinga ɗaukan su yadda na tsara su matsasin nan, kana tafiya kana wurin na baya.
An fara da cewa an yi Isra'i da Miraji a rana ɗaya.
Jayyid.
Amma manzo Allah ya shi.
Jayyid.
Sai na biyu, an yi Isra'i da Miraji a rana ɗaya, amma manzo Allah yana bacci.
Jayyid.
Rana na uku, an yi Isra'i da Miraji a rana daban-daban, yana bacci.
Jayyid.
Rana na huɗu, an yi Isra'i da Miraji a rana daban-daban, amma irinsa biyu.
Jayyid, masha Allah.
Sai rana na biyar.
Jayyid. Je ka dan Allah, dan Allah, dan annabi. Eh, dan Allah.
An yi Isra'i da Miraji a yana bin na shidan.
To je ka da shidan ma. Kai wai gware.
Wanda ya ce akan cewa an yi Isra'i da Miraji da ruhinsa da gangan jikinsa da wannan sa duka.
Maganar waye?
Ibn Hazm.
Jayyid, barakallahu fika, Allah ya ma albarka. Aha. Mun zama biyar, saura biyu.
Sai na bakwai shine
A'a. Eh, to muje na bakwai zai kuma ne biyar din. Kaɗan daure. Dan daure.
Na biyar ɗin maganan annabi.
Eh, Anur Kashmiri ba? Ai ka ma ci ansar wallahi. Da Allah, dan Allah. Kar kowa ya masa magana. Anur Kashmiri yayi magana da ba Ibn Hazm ya rusa? Kawai ka juya magana Ibn Hazm. Na dan baka clue. In dan baka ansa? Idan manzo Allah ya yi mafarki. Yawwa. Yawwa.
Yana ganin shi.
Kenan.
Kenan cewa ya yi mafarki.
Isra'i.
Da Miraji a mafarki.
Yawwa.
An yi shi a zahiri.
Ɗaya ya rage ma. Amma wallahi ko da haka sai na baka littafi biyu. Zan bai yanzu mun tashi. Me kake karanta a university ka? Physics? Excellent. Ka kai. Yanzu ai nace wani ma yayi, kowa ma zai iya yi. Likita.
Bari ba da ɗaya.
Yawwa.
An raba ne. Daga Isra zuwa daga garin Makka zuwa Kudus. Yana idan shi biyu.
Yawwa.
Daga Miraj
Shine fa yana bacci. Shine kawai.
Za mu yi 50.
A ba ku yi 50 abin masa adalci ba ai. Ko rabon gado ai. Waye zai iya sake gaya mun? Gaskiya yayi ƙoƙari matuƙa da gaske wallahi alazim. Na jinjina maka sosai. Za ka yi gwada Albarnawi? Za ka gwada ko ba za ka iya ba? Za ka yi ko za ka gwada ne? To alhamdulillah. Jayyid? Mumtaz. Yawwa. Jayyid. Ka faɗa ai.
Akwai na farko yana bacci.
A'a, kar ka jo, kar ka koma can, ai ka faɗa. Ka je magana Anul Kashmiri kawai.
Magana a nuna da shi ya ce an ya faru a ya yi mafarki.
Yawwa.
Mafarki yana faru idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki. Kuma abin yana tabbata.
Yawwa.
Sannan sai magana Ibn Hazm.
Yawwa.
An yi Isra'i da Mi'raj da shi da ruhin shi da gangan jikin shi da gabaki ɗayan shi to aka Isra'i.
To ka ɗauko magana taki.
Sai magana ta biyu shi an yi Isra'i da Mi'raj.
A'a, kar ka ce mi'raji din.
An yi Isra'i.
Yawwa.
Idan shi biyu.
Yawwa.
An yi Mi'raj.
Yana bacci. Barakallahu fik, alhamdulillah. Zan baka littafi in mun tashi kai ma.
Eh fa, to ai bakwai ya bani. Akwai wanda zai gwada? A'a. Sumana, wannan fa jinin wada ne fa. Sumana haka ma dan Allah 'yan gomari. Ya gomarist. Wai kuna so yanzu ku ce wai 'yan tudu sun fi mu ilimi? Yaron nan? Bismillah. Jayyid. Kai tsallake shi za ka sha wahala. Je ka, amma kai ƙoƙari hakan ma biyu. Je ka ka faɗi ruwan da za ka yi tunuwa. A shekaran ka 9, 10 nan, duk wanda za ka yi tunuwa ka faɗa. Ba sai ka jera ba. Wani ma Ibn Hazmi? Andur Kashmiri? To. Eh, haka ne. Zai aba mafarki ya gani kuma da safe ya zo ya sa ya tabbata ba? Yau ka yi ƙoƙari ka faɗi uku. Ai ya mai ƙoƙari ai. Allah ya sa albarka. Zan baka ɗan ƙaramin littafi kai ma. Sannan waqtul Isra, yaushe aka Isra'i? Akwai maganganu guda tara game da yadda yaushe aka Isra'i, kai wasu ma sun kai sa 12 ba. Magana ta fari shine duk dai kusan jumhur sun tabbatar da yin Isra'i ne a shekara ta 12. Kenan shekarar rage manzala hijira ɗaya. Wannan shine kaulin jumhur. Imam al-Baihaqi ya kama magana Imam az-Zuhri cewa an yi Isra'i da Miraji ga manzon Allah ne saura wata 6 yayi hijira ya tafi garin Madina. In kenan saura wata 6 hijira, to ya faru ne a watan Rabiul Awwal. An gane? Isra'i ya in dai saura wata 6 annabi hijira ne, to kenan hijira ta faru a watan Rabiul Awwal. Imam As-Suddi, ita ce magana ta uku, yace an yi hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kamin ya tafi garin Madina da wata 6. Da wata 6. Dan wancan ya ce wata 3 bisanati, wannan ya ce da shekara ɗaya, afwan. Magana Imam Al-Baihaqi ya ce an yi hijira da manzo Allah da shekara ɗaya. Kaga da shekara ɗaya kenan a watan Rabiul Awwal, tunda a watan Rabiul Awwal aka ba manzo Allah annabta a shekara ta 12 bayan hijira. To wannan kuma sai yake cewa an yi hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a saura wata 6 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga garin Makka ya koma garin Madina. In dai haka ne ce to kenan an yi Isra'i na watan Zulqa'ada. In muka ce saura shekara ɗaya manzon Allah ya hijira, to ya faru ne a watan Rabiul Awwal. An gane? Manzon Allah na da shekara 50, a 40, 51 kenan ko? A da biyu dai. Yana shekara 52 a duniya. Ba an dace ba shi annabta shekara 40 ba, ya yi shekara 12 ba, yana shekara 52 kenan a watan Rabiul Awwal. Idan kuma an hijira da shi in kafin hijira saura wata 6 ne, kenan hijirar ta Isra'i ya faru ne a watan Zulqa'ada. In dai mun ce Isra'i ya faru kafin manzo Allah ya hijira da wata 6 ne, to ya faru watan Zulqa'ada ne kenan. Al-Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi a cikin asirar Sirratun Nabawiyya nashi yake cewa ya faru ne a watan 27 na Rajab. Shi kuma yace an yi Isra'i ne a 27 ga watan Rajab a shekara ta 12 bayan annabta. Akwai magana da suke cewa an yi Isra'i ne a daren Juma'a a dai cikin watan Rajab, amma ba su sa kwanan wata ba. Ba su sa ne, suka ce kawai dai a dai wani daren wata Juma'a ne a watan Rajab. Wanda ce magana ta biyar. Magana ta shida, wasu suka ce a kai an fa yi Isra'i ne fa kafin mutuwan Abi Talib. Kun gane? Kaga kuma kafin mutuwan Abi Talib kenan ba shekara na 12 bane ai mutuwan Abi Talib. Wasu Ibn Jauzi yake cewa an yi Isra'i ne a bayan mutuwan Abi Talib a shekara ta 12 bayan annabta. Magana ta takwas suka ce an yi ne a daren Asabar 17 ga watan Ramadan a shekara ta 12 bayan annabta. Muna ganewa? Magana ta tara suka ce ya faru ne a wata a dai Rajab. Ba maganan kaga a magana ta bakwai sun ce a watan Rajab a daren wata Juma'a. Magana ta tara wasu malamai suka ce a babu wani maganan wani, babu wani, ba wani dare, kawai a watan dai Rajab dai kawai Isra'i ya faru. Amma duk wanda ya ce ma ga rana ko ga kwanan wata shashfa'i ne.
A cikin littafin Irshadus Sari bi Sharhi Sahih Bukhari na Shihabuddin al-Qastalani, Ahmad ibn Muhammad al-Qastalani kenan, wanda ake kusan ana zaka cewa Ibn Hajar al-Asqalani, wannan kuma Ahmad bin Muhammad al-Qastalani, wancan Asqalani mai Fathul Bari, wannan kuma Irshadus Sari sunan shi Qastalani, duka Bukhari suka sharhi. Shi kuma yake cewa a sharhin Bukharinsa ya kawo magana ta 10, yace abin ya faru ne kafin hijira da wata 5, kafin hijiran manzala da wata 5, ko kuma yace da wata 3. Yayi magana guda biyu a cikin littafin sadika. Akwai kuma magana da ya kawo daga wasu malamai suka ce an yi Isra'i ne kafin manzo Allah ya hijira da shekara 2, kenan bayan an nata da shekara nawa? 10. Ibn al-Harbi yace an yi hijira da manzon Allah ne a 17 ga watan Rabiul Akhir. Wannan maganan in ka duba sharhin Nawawi ala Sahih Muslim, ita ce maganar da Imam Muslim ya kawo a cikin wasu maganganunsa, amma sai furin jayar da kuma ya faru ne a watan Rabiul Awwal. Amma a sauran tafansa kaman su Al-Majmu' Sharhul Muhazzab da su tafan fatawoyinsa, malamai suka ce Imam An-Nawawi ya furin jayar da Isra'i ya faru ne a watan Rabiul Akhir, amma a cikin Minhaj sharhin da yawa Sahih Muslim sai ya ce kuma a Rabiul Awwal ne ya faru. Kaga kenan in har wannan shine ƙarshe, kenan ya janye maganar Rabiul Akhir ya dawo maganar Rabiul Awwal. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu fara ɗaukan furija an saqafu baiti wa ana bi Makka. An tsage an fasa saman ɗaki na a gidana ina garin Makka. Jibril ya sauko ya fasa ƙirjina ya wanke shi da ruwan Zamzam. Daga nan sai mu ɗauki hadisin iya satuttukan da Allah ya ba mu dama mu ga watanni kuma Allah to mu ga iya abin da zamu iya ci. Gaskiya hadisi ne mai matuƙar fawaid ƙwarai da gaske. Insha Allah ta'ala zan iya yi na daina gaban bai ja mu da nisa sosai sosai ba, mu ga mun tattare dai wasu gaɓoɓin mun haɗa su a waje ɗaya. Insha Allah ta'ala mun yi sharhin sa mun gama shi da wuri. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.